Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda takaddama da ya sake barkewa tsakanin gwamnatin jamhuriyar Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Benin, musamman ma da kan tarin wasu kayan yaƙi da kuma duran-duran wanda za su ƙara tabbatar da ingancin tsaro da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta sayo domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasar tata, wanda kuma aka samu tsekon shigo da su zuwa cikin ƙasar. Ya aka zalika dai za ƙara jin irin yadda wasu jama'a da dama ke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su, irin yadda wasu ke danganta nasabar da jamhuriyar Benin akan cewa tabbas har yanzu dai jamhuriyar Benin tana Benin wa ƙasar ta Faransa ne. Haka kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda kamfanin na Orano ta sake maka gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a kotu. Kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙungiyar ta AES Nijar da Mali da Burkina Faso suka dai bayyana kan cewa za su fara amfani da sabon takardun, za su fara amfani da sabon fasfo nasu. Amma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu sauraro ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Ko kuma na ce wato saɓani kenan da ke tsakanin Nijar da Benin. Gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta zargi Benin da ma wasu ƙasashen ƙetare da kame mata wasu tarin kayan yaƙi da suka haɗar da motoci masu silke da jirage da sauran makamai da ta yi oda daga ƙasashen ƙetare. Ministan tsaron ƙasar ta Nijar ne wannan korafi a yayin tattaunawarsa da kafar yada labaran ƙasar. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da rahoto.
Ministan tsaron ƙasar ta Nijar, Janar Salifu Modi, bai bayyana ko gwamnatin su ce ta yi odar kayan yaƙin da suka makale a ƙasashen na Benin da Turai ba, ko kuma tsohuwar oda ce da gwamnatin da ta shuɗe ta yi. Kazalika bai zano ko da ɗaya daga cikin ƙasashen Turai da ya ce sun riƙe wa Nijar kayan yaƙin nata ba da ta yi oda. Amma dai ya tabbatar da cewa har yanzu takunkumin tattalin arziki da ƙasashen duniya suka ce sun janye wa Nijar na ci gaba da aiki a wannan fanni na cinikin makamai, inda ya karin bayani yana mai cewa. Ya ce idan ana maganar takunkumi, har a wannan lokaci da nake muku magana muna da motocin yaƙi kimanin 100 da suka hada da masu sulke waɗanda ƙasar Benin ta riƙe su a tashar ruwan Kotonu ba tare da sanar da mu dalilin ta na yin hakan ba. Muna da kuma jiragen yaƙi da muka yi odar su da kuɗinmu da amma ake riƙe da su a yau a waɗansu ƙasashen Turai. Amma duk da haka jami'an tsaron ƙasar mu na ci gaba da jan daga domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya ga ƙasar mu. Makalewar waɗannan makamai da sauran kayan yaƙi na ƙasar Nijar a Benin da sauran ƙasashen Turai na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan 'yan ta'adda suka soma faɗaɗa hare-harensu daga jihar Tilaberi zuwa Doso da yankin Konni na cikin jihar Tawa kan iyaka da Najeriya, inda ƙungiyar Lakurawa ta bayyana. Kuma Malam Bana Ibrahim ya ce akwai mamaki cikin wannan lamari na kamewa Nijar kayan yaƙin ta da ta yi oda a wannan lokaci.
Wannan abu dai abun mamaki ne, tunda ƙasashe wa'anda a da sun ka ce sun zo su kama mana mu yaki ta'adanci, yau su ne ke hana mu ta samu wa'annan kayayyaki wa'anda suke da ba mu dama mu ci gaba da yaki da ta'adanci. To shi ke nuna cewa ko ƙasashen nan da kansu ko kuma ƙarƙashin wata ƙasa akwai hulɗa tsakanin su da 'yan ta'adda.
To sai dai Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen da ke adawa da gwamnatin mulkin sojan Nijar da zargin gwamnatin da cewa zargin da take wa Benin din da waɗansu ƙasashen Turan babu hujja a cikinsa.
Sanin kowa ne ƙasar Benin ta huto ta ce ta buɗe iyakarta, sannan kuma ta ba da hanyar cewa ƙasar Nijar da hukumomin Nijar suna iya su zo su kwashe kayayyakin su, sannan kuma su ci gaba da odar kaya ta hanyar Benin. Kowa ya san da Nijar hukumomi masu mulki yau su ne suka yi tsayin gwaman jaki, suka kirkiro wasu zantuttuka na cewa ƙasar Benin ta tara nasaru za a kawo musu hari.
Ko a watan Oktoban 2024 hukumar mulkin sojan Nijar sun yi odar jirage marasa matuƙa na drone a ƙasar Turkiya a kuɗi tsaba miliyan 80 na dalar Amurka. A watan Maris ɗin 2022 ma dai shugaban ƙasar Nijar na wancan lokaci Mohamed Bazoum ya yi tafiyayya zuwa ƙasar Turkiya, inda ya ziyarci kamfanonin ƙera jiragen na drone tare ma da yin odar da dama. Ododin da ga bisa dukkan alamu har yanzu ba su shigo hannun ƙasar Nijar ba.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin yadda takaddama da kuma rashin fahimtar juna ke ci gaba da ƙara samun asali a cikin tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Benin, wanda dai har kawo yanzu dai ana ci gaba da takun tsaka da Kuma irin zarge-zarge da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke yi wa jamhuriyar Benin wurin ganin an tozartar da Nijar tare kuma da kai mata munanan farmake-farmake. Kuma dai masu sauraro, za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Haka kuma zalika dai kamfanin Orano ya sake maka gwamnatin Nijar a gaban kotu. A wannan karon kamfanin ya shigar da ƙarar ne a gaban cibiyar warware saɓani da zuba jari da ake kira CIRDI Sirdi, inda yake neman a biya shi diyya daidai da asarar da ya tafka a makar uranium da ke arewacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Da ke arewacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A cikin wata sanarwa da kamfanin na Orano mallakar ƙasar Faransa ya sanar da sake maka gwamnatin Nijar a gaban kotu bisa da baibayin da ya ce gwamnatin Nijar ta yi masa a ƙar kasuwancin ma'adanan da yake haƙowa ya jefa makar Somaïr da ke arewacin Nijar a cikin mummunan yanayi na rashin kuɗi tare da haddasa masa asara mai yawa. Matakin da yana zuwa ne bayan korar ƙarar da Orano ya shigar kan gwamnatin Nijar a watan Disamban shekara da ta gabata, wato shekara ta 2023, kan ƙwace masa lasisin haƙo uranium a makar Imouraren. To sai dai da yake tsokaci, Ilyasu Bubakar, mamba a ƙungiyar da ke sa ido kan yadda ake haƙo ma'adanan ƙarƙashin ƙasa a Nijar, na ganin akwai buƙatar gwamnatin Nijar ta tanadi ƙwararrun masana da kuma waɗanda za su shigar mata a gaban kotun. A wannan karon kamfanin ya shigar da ƙarar ne a gaban cibiyar da ke warware saɓani da zuba jari da ake kira Cirdi, inda yake nema a biya shi diyya daidai da asarar da ya tafka a makar uranium da ke arewacin Nijar. To a nasu ɓangaren, ƙungiyoyin fararen hula a Nijar na ganin kamfanin Orano shine ya kamata ya biya diyyar barnar da ya yi wa al'umma na Nijar na zuba musu guba da ta haddasa musu cututtuka tsawon shekaru da dama. Da dai fararen hula da dama ke cewa tabbas ai kamfanin Orano ma kawai ɗaga musu kafa aka yi, domin mutane nawa suka yi sanadiyya, kuma kazalika sun zuba mutane cututtuka da dama na shekara da shekaru. Su ya kamata a ce a maka gaban kotu domin su biya diyan da ya dace. Sai dai wasu 'yan Nijar na ganin a bi hanyoyin sulhu domin warware rikicin cikin ruwan sanyi yadda kowane ɓangare zai amfana ba tare da an tozarta kowane ɓangare ba. Kawo yanzu dai gwamnatin Nijar bata ce uffan ba game da wannan sabuwar takaddama da ta kunno kai, sai dai da yawa daga cikin 'yan Nijar sun zuba ido su ga yadda za ta kaya a gaban kotun tsakanin Orano da kuma gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, gwamnatin CNSP. Yayin da rahotanni ke cewa wannan ita ce hanya ɗaya tilo da ta rage Orano domin a bi masa haƙoƙinsa bayan da ya kasa cimma nasara ta hanyoyin sulhu. Da dai kamfanin Orano sun gagara cimma nasara ta hanyoyin sulhu. Wannan kenan. Haka kuma zalika dai gwamnatin sojan Nijar ta saki Seni Amadu, editan gidan talabijin na Canal 3 TV, wanda ya kaurin suna wajen caccakar manufofin sojojin ƙasar tun bayan da aka yi juyin mulki. Hukumomin Nijar sun cafke ɗan jaridar kwana guda da ministan sadarwar ƙasar Sidi Raliu Muhammad ya sanar da dakatar da ayyukan gidan talabijin ɗin sakamakon zargin su da yaɗa farfaganda kan gwamnatin sojin ƙasar ta Nijar. Shugaban gidan talabijin ɗin da ake da suna Ismail Abdullahi ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa tuni sojojin suka saki ɗan jaridar, wato Seni Amadu, tare kuma da dawo masa da lasisin gudanar da aikinsa da kuma na kafar yaɗa labaran da yake yi wa aiki, wanda sojojin suka dakatar tun da fari. Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa Reporters Without Borders ta yitar da cafke ɗan jaridar. Kazalika a rahotonta na shekara ta 2024, ƙungiyar ta RSF ta ɗora jamhuriyar Nijar a matsayin ƙasa ta 80 daga cikin 180 da ke cin zarafin 'yan jarida da kuma tare kuma da hana su gudanar da ayyukansu cikin lumana da kuma kwanciyar hankali a ƙasar. A baya-bayan na hukumomin ƙasar sun dakatar da ayyukan wasu kafafen yaɗa labarai a ƙasar, ciki har da Faransa 24 da kuma rediyo RFI da kuma gidan jaridar BBC. Duk da wayannan suna ɗaya daga cikin gidajen da aka dakatar da su a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wanda dai wasu ke ganin cewa tabbas gwamnatin Nijar kamar tana cin zarafin al'umma, sai dai wasu kuma da dama suna ganin cewa eh tabbas abin da gwamnatin Nijar take tana sane kuma tana yi ne ba wai don cin zarafin al'umma ba, suna yi ne domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasar, ba wai a takura al'umma ko kuma wani abin da zai je ya dawo ba. Kazalika dai a halin da ke ciki dai gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta bayyana kan cewa tabbas ba za ta taɓa ɗaga kafa domin ta bari A ci gaba da gudanar da abubuwan da ba su dace ba a cikin ƙasar. Da ta bayyana kan cewa tabbas ya zama mata dole ta ci gaba da ƙara sanya ido, domin har yanzu dai akwai mutanen da har yanzu dai suke yunƙurin kawo cikas a cikin ƙasar. Kamar yadda ƙasashen AES za su fara amfani da fasfo na bai ɗaya, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel AES ta samar da sabon fasfo da zai maye gurbin wanda ƙasashe uku cewa da Nijar, Mali da kuma Burkina Faso ke amfani da shi mai tambarin ECOWAS. Za su daina amfani da wannan fasfo ɗin, inda nasu mai tambarin AES dai zai maye gurbin mai tambarin na ECOWAS. Sun ɗauki wannan mataki ne a ƙoƙarin da suke yi na tabbatar da ficewarsu da ƙungiyar ta yammacin Afirka wato CEDEAO. Sai dai domin kawo sauƙi ga 'yan ƙasashen na mallakan fasfon, masu riƙe da fasfo mai tambarin ECOWAS za su ci gaba da amfani da shi har zuwa ƙarshen wa'adinsa. A taƙaice dai kowa zai ci gaba da amfani da fasfo ɗinsa, ba takura kowa sai ya je ya sauya fasfo ba, a'a, kowa ya ci gaba da amfani da fasfo ɗinsa har sai lokacin da wa'adin fasfo ɗinsa zai ƙare. Sannan idan ya je sabuntawa, sai a sabunta masa da sabo mai tambarin na AES. Sun ce sun yi hakan ne domin kawo sauƙi ga al'ummarsu, domin dai suna gudanar da abin da suke gudanarwa, suna gudanarwa ne domin samun sauƙi da kuma ci gaban al'amuran al'ummar wannan yanki. Har zuwa ƙungiyar ta ce ta ɗauki dukkan matakan da suka dace don tabbatar da 'yanci da walwalar al'umma na yankin na ƙasashen na AES.